An ce ka ce.
Da rabu dai ganin wutar dajin da ta taso game da irin tsadar abinci da tsabar tsananin tsandaurin tsadar rayuwa a Najeriya ya taɓa gwamnatin tare na jan aka tana gaya wa duniya cewa bayan amincewa da fito da tarin tilin abinci, yanzu ta yanke shawara idan an raba tan 100,000 na abinci da ta ce a fito da shi bai saba, za ta fito wajen ganin ta shigo da shi wannan ƙasa.
Ganin kai gwauro da mari da gwagwarmayar gwagwagwan da Najeriya suke da kuɗaɗen kayan masarufin da ya ci da sanya ƙungiyar kwadago da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu sun gamgame suna sha ta layin tabbatar da gwamnati tarayya cewa kwanaki 14 suka bata ta yi dukkanin baiwa wurin sako da farashin ko kuwa ta ga ta butsai. Amma can a gefe guda ƙungiyar da taban kabilar Iban Ohanaeze Ndigbo da wata ƙungiyar arewacin Najeriya ne suka tattara suna ɗaura alhakin matsaloli da ke fama da shi na takula ƙungin tattalin arziki na cewa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari ne sila.
Ganin yar galagalar gamsar da ake yi wa tsohon shugaban masokilan tarayyar Najeriya da yanzu shi ne shugaban ma'aikata a fadar shugaban kasa Tinubu a Najeriya, ya sa kakaki masokilan tarayyar Najeriya ga duniya cewa zaren zargin da aka zira wa Femin na kwashe kuɗi tare da Betta Edu, zargi da ya ce babu tushe balanta makama, kuma za mu a tabbatar da an buga bincike. Ita kuma masokilan tarayyar Najeriya cewa take ta san halin da 'yan Najeriya ke ciki na tagayyarar talauci, kuma tana nan tana ƙoƙarin kwakule dukkanin wata damuwa.
Asali da Najeriya ke ci gaba da gunaguni kan matsalolin tsaro, shalkwata tsaron Najeriya ce take faɗi wa 'yan ta'adda da masu tada tagagi a wannan ƙasa cewa marmaza fa sun miƙa wuya ko kuwa a kashe su, ba su da wata mafita ta uku tun wuri. Sai dai maganan tattare mutum 25 a jihar Niger da suka yi zanga-zangan tabawa na tsada abinci da jam'iyyar PDP ke cewa ya kamata a sake su domin ba laifi suka aikata ba.
Waɗannan da sauran batutuwa duka a cikin shirin namu na an ce kacin wannan rana, kuma kamar kullum Da ni Isa Lawal Ikara ne za mu gabatar da shirin.
Ali Isa Beguwa.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka. Sannan mu da sake saduwa a cikin wani sabon shirin na an ce ka ce. Shirin Alhamis na 3384. A ƙarshe dai ganin irin zubar gadon zuruntun zurawa a guje da motoci zuwa gidajen mai da ake musamman dai a jihar Iko da wasu jihohin Najeriya ya sa kamfanin Kamfato ya bule na gaya wa duniya cewa ƙarya ce yawo da ya da ake cewa wai ana ƙoƙarin ganin ƙara farashin mai ne a Najeriya. Da kamfanin Kamfato ya ce babu ƙanshin gaskiya, akwai isasshen mai kuma ba za a ƙara ko sisin kwabo ba. Game da maganar tsananin tsamin tsaro kuwa, masokilan tare Najeriya tana gaya wa 'yan Najeriya cewa za ta nutsa bincike don tabbatar da duk kuɗaɗen da ake hankaɗa wa jami'an tsaron Najeriya sun yi amfani da su wajen tsarkake tsananin tsamin tsaron da 'yan Najeriya ke kokawa. Shugaban masokilan tare Najeriya Honorable Abbas Tajuddin dai ya tabbatar da manema labaru a babban birnin tare Abuja wannan rana ta Alhamis cewa majalisar tana sanar da kowane sisin kwabo da aka saka wa jami'an tsaron Najeriya, kuma za ta dinga bibiya don bankaɗo ba'asi albashi a samu a tsarkake tsamin tsaron wannan ƙasa. Game da maganar zuƙe jikin da ƙasashen Mali, Burkina Faso da Nijar suka yi a ƙungiyar ECOWAS kuwa, ƙungiyar ce ta kira wani taron gaggawa na ranar ta Alhamis. Tana mai cewa gaskiya ƙasashen uku dai ba su tattauna suka bi ka'idar zuƙe jiki suka zame daga ECOWAS ba. Har ma an ji shugaban ƙungiyar Dr. Umar Tore na tabbatar da duniya wani rana ta Alhamis jim kaɗan bayan tashi daga taron a babban birnin tarayya Abuja cewa ƙungiyar ta ECOWAS dai za ta tabbatar da ta bibi wannan batu a hankali alabashi a ɗinke dukkanin barakar da ka iya barkowa. Barakar kuma amma ta bararraka 'yan Najeriya ta ɓangaren tsadar rayuwa ta jawo hankalin gwamnatin jihar Kano da ta bulla wani rana ta Alhamis. Tana gaya wa dukkanin masu danka dankar danke abinci a shaguna da kasuwanni cewa su yi hatara, domin kuwa yanzu za a fara aiki da hukumar nan ta yaƙi hanci rashawa ta jihar Kanawa domin bibiyar dukkanin shagunan da ake ɓoye kayan abinci da kamfanin da ke ɓoye kayan abincin a jihar gaba ɗaya, da nufin ganin an fito da abincin don talakawa su samu su tsallake daga dukkanin Damuwa. Shi kuwa gwamna Umar Bagon jihar Naija Bula ya auna rana ta Alhamis yana gaya wa duniya cewa yanzu ya riga ya bada umarnin a sako mutanen nan da aka kama guda 25 saboda zanga-zangar tsananin tsadar rayuwar da 'yan sanda suka kama su bayan zuba zanga-zangar da ya ce kuskure ne, amma dai an bada umarni an sake su kuma har sun koma gidaje. Dama dai wannan magana ta kama masu zanga-zanga saboda damuwa a rayuwar ta jawo hankalin jam'iyyar PDP da ta bulla tana mai cewa abun kunya ne a ce ɗan Najeriya da ke cikin halin kuncin rayuwa ya fito don kokawa da nuna damuwa a tsari na demokradiyya, amma kuma jami'an 'yan sanda su damƙe shi.
A Najeriya da ya jiyo jam'iyyar PDP tana Allah dar da wadai da damke 'yan zanga-zanga a jihar Neja su 25 da jami'an 'yan sanda suka yi. Cayayi sai dai a ce Allah ya a dage ka hana ka kuka kenan. Domin suna da dama su ce kayayyakin masarufi sun yi tsada kuma ba haka suka yi da gwamnati ba. Ta Najeriya ya ce kaga an bar Najeriyawa da yunwa kuma ana nema hana su zanga-zangan nunar da cewa ya kamata kaya yi sauƙi. Ta Najeriya ya yi jim ya ce to dai ya kamaci a yi adalci, adalcin kuwa sakar su, domin dai ba adalcin ba ne damke su, dan ba za a 'yan Najeriyan ci gaba da tambotsai ba, ma daman aka ce kuɗaɗen kayayyakin masarufin nan suna ƙara ci da haka sidda.
To sai dai kuma ita ƙungiyar matasan zanwarawa mazauna jihar Kaduna tattara wani taro ta yi domin gaya wa duniya cewa tana goyon bayan tsarin da gwamna Dauda Lawal Dare ya kawo a jihar Zamfara na samar da askarawan tsaron da za su yi ƙoƙarin ganin an taimaka don samar da zaman lafiya a jihar. Da aka ji kakakin ƙungiyar matasan zanwarawa mazauna jihar Kaduna Malam Sani Sa'ad Sufi Uban Funsirna na sanar da duniya irin ƙoƙarin da wannan ƙungiya take na ganin an kai ɗauki ga waɗanda tsaro ya riga ya ɗaiɗaita.
To wannan taro da ka gani na shugabannin ƙungiyar matasan Zamfara mazauna jihar Kaduna, taro ne da muka kira domin mu yaba ma yunkurin gwamnatin jihar Zamfara ƙarƙashin shi Dr. Dauda Lawan na ƙoƙarin da ya yi na ƙaddamar da su wa'annan 'yan sa kai da aka kira da askarawan jihar Zamfara. To shine wannan ƙungiya da take bibiyan ayyukan gwamnati na jihar Zamfara da al'ummanta ta kira domin ta yaba ma wannan yunkuri nasa. Ta wannan gabar muke so mu yi kira da jan hankali ga su 'yan siyasa da sarakuna da manya na jihar Zamfara masu kuɗi cewa su zo su mara ma yunkurin wannan gwamna ko wannan kyakkyawan ƙuduri nashi na ganin cewa jihar Zamfara an samu tsaro, an samu daidaituwa, kowa hankalin shi ya dawo jikin shi, saboda a halin da jihar ta tsinci kanta a yanzu abin takaici ne, abin bakin ciki ne, kamar jihar Zamfara wanda Allah ya ma arziki na ma'adanan ƙasa, waɗanda a ma'adanan ƙasan nan yau da zaman lafiya da kwanciyar hankali idan aka sarrafa su, ba ma jihar Zamfara ba, ƙasa baki ɗaya za ta iya riƙe wani yanki. Yau dalilin matsalar tsaro, ka je jihar Zamfara ka ga yadda talakanta yake rayuwa cikin wahala, cikin kunci, cikin tashin hankali, cikin firgici. Muna roƙo Allah ya sa dalilin ƙaddamar da wannan askarawan da shi mai girma gwamna ya yi ya zamanto ya kawo ƙarshen matsalar tsaro a jihar Zamfara, abubuwan da muka daɗe muna mafarki shekara da shekaru. Kuma muna so a cire bambancin jam'iyya ko ra'ayi na siyasa, kamar yadda ka ga ƙungiyar nan mun kafa ta, ita bata jingina da wata jam'iyya ta siyasa ba ko wata aƙida ta addini. Yau da musulmi da kirista, ɗan asalin jihar Zamfara yana da haƙƙi akan wannan ƙungiya, kuma za mu iya kira ga duk wani abu da muka gani na ci gaba za mu yaba, ko wani abu da zai cutar ma al'ummar jihar Zamfara za mu ja hankalin gwamnati kuma mu ba da shawara.
To wannan ƙungiya da aka kafa, amma wasu suna tunanin cewa me yasa ba za a je a yi sulhu da 'yan ta'addan nan ba domin a kawo ƙarshen wannan matsala. Me za ka ce game da wannan?
To a matsayinmu na ƙungiya, mu dai aikacenmu ya fi kamari akan ta yanda za mu yi wa'anda ibtila'in nan ya aukawa mu tallafa musu. Kuma maganar sulhu da 'yan ta'adda, wannan haƙƙi ne da ya rataya a gwamnati da irin bayanan da take samu dangane da su 'yan ta'addan da kuma masu yaƙarsu. Mu a matsayinmu na ƙungiya, iya namu cewa mu kai koken al'umma ga ita gwamnati akan cewa ga halin da al'umma take ciki, a taimaka musu kuma a tsawarta. Mafi yawa za ga ko a gwamnatance za ga gwamnonin na fitowa suna cewa ba su da haƙƙi akan sojoji Ko 'yan sanda suna ɗaukar umarni ne daga shugabanninsu na sama, su ma zuwa suke su roƙi alfarma. In sun roƙi alfarma sannan su zo su sa su su aiwatar. To mu ma muna roƙon alfarma, duk hanyar da za a bi a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Ai mu ma kashe-kashen nan da ake tsakanin Fulanin da su Hausawan, za ga abu ne wanda da idan ka ɗauki tarihi na jihar Zamfara za ga ana zaune lafiya. Don ni nan ina da abokai da yawa waɗanda Fulani ne suna riga. Idan aka haihuwa a gidanmu ba a siyan ragon suna, za ga Bafulatani zai kamo ya kawo gidanku nashi gudunmawa a yanka. Za ga an haihu ka yanka raguna fiye da biyar ko sama da haka. Amma yau ta kai ga wannan mu'amala ta wargaje, wannan zumunta ta wargaje, wanda abin takaici ne. Bisa shari'a ma an ce mai yanke zumunta baya shiga aljanna. Mu muna fata su masu wa'annan abubuwa Allah ya shiryar da su, in ba masu shirya ba ne kuma Allah ya muna maganin abin, don ba abin da ya fi ƙarfin Ubangiji.
Mai magana da yawun ƙungiyar matasan Zanwarawa mazauna jihar Kaduna, Malam Sani Sa'ad Sufi Uban Fansir na kenan, lokacin da yake sanar da duniya irin goyon bayan da ita wannan ƙungiya ke baiwa gwamnan jihar Zamfara game da maganar yaƙi da 'yan ta'addan da aka ƙirƙiro ƙungiyar Askarawan, da ya ce su kam a ƙungiyance suna ƙoƙari ne na kai ɗauki ga al'ummar da maganar matsalar tsaro ta riga ta tagayyara. Da Sani Sa'ad Sufi Uban Fansir ne ya ce ƙungiyar za ta ci gaba da ƙoƙari ne na ganin an nemo ɗaukin taimakawa al'ummar jihar Zamfara.
To sai dai ganin hali na ha'ula inda Najeriya suka fantsama ciki sakamakon matsalacin tsadan kayayyakin abinci a Najeriya da 'yan Najeriya ke gunaguni. Ya sanya ita ma ƙungiyar kwadago da ƙungiyar ma'aikatan masana'antu sun tattara suna faɗi ga wani shugaba Tinubu cewa da fasakal. Magana fa na zahiri ba za su lamunci irin wannan hali da yanayi da aka kutsa 'yan Najeriya ba kasiddan. A daka kwanaki 14 suka bai wa gwamnatin shugaba Tinubu ta yi dukkanin mai yiwuwa na magance wannan matsala. Madaman ba ya kamacewan ƙungiyar kwadagon. To ba ta da wani abin da ya rage mata illa kawai ta fito ta taka tambutsai na tabbatarwa da gwamnati cewa 'yan Najeriya fa ba za su lamunci hali da ta kutsa su a ciki ba. Da madaitin bayan janye tallafin mai da ƙungiyar kwadagon ta yi karaji, gwamnatin tarayya ta ce mafi karanci albashi zai koma ₦35,000. Amma daga bisani dai alkalima ke nunar da cewa gwamnatin tarayyar ta yi yarjejeniyar 25,000 ne na tallafin janye tallafin man da ya karkare a Fabrairun nan. Da idan jalla ya kai mu watan Maris nan, kwamiti da mataimakin shugaban kasa Kashim Shettima ya kaddamar. Mai mutum 37 ne zai dubi menene mafi ƙarancin albashin da ya kamata a aminta da shi wa ma'aikata a wannan kasa. Can ko a gefe guda ganin hali da yanayi da 'yan Najeriya ke ciki da ya sanya kungiyoyi da daman gaske suke feɗe alkaliman tabbatar da dalilai da suka sanya Najeriya ta samu kanta inda take ciki. Ƙungiyar Ohanaeze Ndigbo ta bi sahun ƙungiyoyin da ke tabbatar da cewa ya kamata a fito fili kawai a feke dalili. Ba kowa ya jawo matsaloli da ake ciki na kurman tattalin arziki ba illa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari. Shi ne ya yi kasassaɓan lalata tsari na tattalin arzikin Najeriya. Da madai kutsa Najeriya cikin hali da yanayi na cin hanci da rashawan da su ne sabab da suka damalmala tattalin arzikin wannan ƙasa. Wanda su suka jawo 'yan Najeriya suka fantsama cikin wannan hali na ha'ula idan ake fama. Okechukwu Isiguzoro ne dai ya faɗi matsayin ƙungiyar ta Ohanaeze Ndigbo Alhamis ɗin nan. Da cewa shi dai gado shugaba Tinubu ya yi na matsalolin tattalin arzikin da tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari da ya silla kuma sabab na kawo shi a wannan kasa. Ita ma dai wata ƙungiya arewacin Najeriya da ta kira kanta IDPD. Bulata tana tabbatar da cewa dukkanin jagororinta a jihohin arewacin Najeriya 19 sun tattara kuma matsayinsu kawai shine matsalar da ake ciki na tattalin arziki. Ba kowa ya jawo ba illa tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari, domin da bai bar Najeriya ba, sai dai gina mata rijiya na matsalolin tattalin arzikin da su ne yanzu haka suke yi mata lukudi. A cewan jagoran ƙungiyar Shehu Abdullahi Ma'aji, dole dole ne 'yan Najeriya su ɗaura alhakin matsalolin tattalin arzikin tsohon shugaban kasa Muhammadu Buhari.
Domin dai babu yadda za a iya tsame kanshi daga cewa shi ne sabab na matsalolin tattalin arzikin da zaka Najeriya ta samu kanta a ciki. Kuma gwamnatin shugaba Tinubu ita ma ta ɗaura ake fama da yanayin da 'yan Najeriya suke halin gaba kura baya sayaki.
Daga mazaɓar ɗan majalisar wakilan tare na jan da ke wakiltar mazaɓar Kauru, ɗan majalisar al'ummar Honorable Bashir K Shado ne ya shigo shirin, yana mai sanarwa da duniya cewa ya zama wajibi ya yi wa Allah godiya bisa yadda al'ummar karamar hukumar Kaurun ta nuna mai ana tare. Yana mai cewa ƙauna ce tsantsa ba tsaba, saboda haka dole ne ya yi wa Allah godiya.
Na zo wannan gidan rediyo na ku mai albarka da wani bayani da aka samun shi ne na ji abin yaka bani dariya. Ni martani ne zan maida ba mu namu mun zo mu yi godiya ne da irin soyayya da ƙauna da al'umman karamar hukumar Kauru suke nuna mana, domin ni na kasance zakaran gwajin dafi, domin duk tun da aka kirkiri Kauru Local Gamma, ina mai baka tabbaci babu wani ɗan takara da al'umma suka nuna mai soyayya na tsakani da Allah kwatankwacin yadda ni na same ta. Zan iya ce maka muna da fitattun 'yan siyasa kamar guda wadda su ma nakan iya danganta kaina da su wajen suna da wani baiwa wadda su ma Allah ya hore musu. Duk lokacin da kaga ɗan adam yana jam'iyya ta adawa ya zo ya kara da jam'iyya ta gwamnati kuma ya ci zaɓe, wannan abin ba wani abu ba ne, baiwa ce wadda Allah ya bashi. Kaga misali a 2015 PDP da ke mulki, Dr. Isaac Auta ya kada jam'iyyar da take kan mulki din ya ci zaɓe. Again an sake zuwa zaɓe na ciyamomi, kazalika shi ma Honorable Shu'aibu Goma Kauru shi ma haka ya kada jam'iyya ta gwamnati kuma ya ci zaɓen shi a matsayin shi na shugaban karamar hukuma. Ni ma haka zo APC tana mulki, amma Allah ya sanyi na ci zaɓe cikakken zaci da tazara mai yawa. Wannan abun ba ƙaramin nasara ba ne a ce kana jayayya da jam'iyya wadda take na gwamnati kuma jama'a su nuna kishi su tsaya su jajirce akan sai sun yi kaf, tun da kai ba kowa ba ne, ba komai ba ne, baka kuma da kuɗi. Tun daga 1999 to date, ina gaya maka duk wanda ka gan shi akan kujera a kan local government, in dai ba ya zo a PDP ba ne, ƙarya ne. Mutum ɗayan nan da ka ji na gaya maka shine wadda muke da sahihanci cewa ya ci zaɓe, Aiji Kauta ya ci zaɓe ba ƙarya. An buga zaɓe tsakanin shi da Timothy Chindo two times yana kada Timothy. Amma duk wani wanda ka ji na ce maka wai APC tana da rinjaye a karamar hukumar Kauru, wannan ya yaudari kanshi. Dalili na ko shine ni yanzu zan iya rantse maka da billahi azim duka waɗanda suke kan kujeru na APC a yanzu a Kauru ba wanda ya ci zaɓe. Zaben da aka yi shi na kwanan nan tabbas mun yarda wannan an kada, amma daga shi Tawai din da shi Bashir Dawaki ina maka tabbaci da cewa billahi lazi ba wanda ya ci zaɓe. Kansu an nuna mana tuda ai shi Bashir Dawaki kansul ciyaman mun kai shi kotu in baka manta ba. Ana kuma cikin shari'a ce lokaci ya kure a watsar da ƙara din. Wanda mun tabbatar da cewa da Allah ya yi nufin an bari an yi shari'a yadda ya kamata, ina baka tabbaci cewa wallahi tallahi da ba wannan labarin ake ba. In kuma wani zai iya fitowa ya gaya mana cewa Bashir Dawaki ya ci zaɓe ko kuma shi Mukutar ya ci zaɓe, kamar yadda na rantse muna nan muna jira. A Kauru ba yin APC ba ne, amma waɗanda ake ije su a takara a Kauru a APC din ba shi ba. Mutanen Kauru suna duba yanayi ne na ɗan adam, wane ne zai kyautata musu, wane ne zai musu adalci. Ni abu da zan faɗi shine alhamdulillah, domin kaga wannan zaɓen da aka yi shi kowa ya sani an sai ƙuri'u ne da kuɗi, mu kuma ba mu da ƙarfi, musamman irin wahala da ƙalubalen da ɗan Najeriya yake ci a yanzu ba ƙaramin soyayya ne yake maka. Za ka ga an nuna mai harka ta kuɗi, ka ce wai bai bi wannan ra'ayi na kuɗin ya zo ya zaɓi ko APGA a ce ya zaɓa, ina mai tabbatar maka da cewa wallahi sai ya zaɓa.
Wannan ya nuna cewa za ka iya sake tsayawa takara kenan a nan gaba ko ka haƙura?
Takara wannan na Allah ne. Akwai mutumin da ya ce idan na ci firamare, in dai yana da kuɗi yana sa ma wayan shi kati na ₦2,000, in na ci firamare election shi dan zina ne, kuma na ci firamare din. Ita nan ban yi ko kansila ba, ban yi bayan ciyama ba, ban yi ciyaman ba, ban yi dan majalisar jiha ba, na tafi kujerar majalisa na Abuja. In mutum ya isa ya tsaya a jam'iyyar da yake kafcewa ya kafa ta mana. Kaga yanzu kamar Kwankwaso yana kiran kanshi madugu, ai ba ƙarya ba ne, madugu ne. Tunda ya fita ya ja da gwamnati, ya kuma karya gwamnati, ya kafa gwamna da 'yan majalisu da sanatoci. Amma ka fito takara a jam'iyyarka, hasali baka sami ko ɗinka ba, daga akwatin garinka baka samu ko ina ba sai akwatin na cikin garinka, kuma kake kiran kanka kana da jama'a. Ni ba zai da jama'a suke ba.
Wakilin al'ummar karamar kumar Kauru.
A masaukilan tare Najeriya, Honorable Bashir Yusuf ke Shado kenan. Lokacin da ya shigo shirin yana mai godiya ga irin ƙauna da al'umma suka nuna mai, yana mai gaya wa duniya cewa ba kuɗi ne ba, tsantsar nuna ƙauna ne ga al'umma suka tabbatar mai da ana tare, sauraka dole ya ci gaba da godiya. Sai dai game da irin tsananin tsadar rayuwar da ake fama da ita a Najeriya, masaukilan tare Najeriya ta kira taron tattauna mafita da jami'an gwamnatin Tinubu. Ta ce a gaskiya fa akwai wasu abubuwa masu ɗaure kai matuƙa. Honorable Abubakar Hassan Fulata, ɗaya daga cikin masa da ya dinga tunkuɗa tambayoyi ga waɗanda suka to daga fada shugaban ƙasa. Kuma ya ce dole ne a gaya wa 'yan Najeriya cewa akwai damuwa.
Daga zuwan wannan gwamnan babban banki na Najeriya, akwai wasu abubuwa, wasu kayayyaki, kama daga shinkafa, kama daga siminti, kama daga tsinke na sakace da aka hana shigo da su, duk an bari yanzu a shigo da su. Me hujja? Kuma idan an shigo da mutum, duk wanda shigo da su za a bashi dala ya shigo da su. Kuɗaɗe da ya kamata a yi amfani da su wajen muhimman abubuwa. Na biyu, akwai maganar janye tallafi. Dan an janye tallafi ne dan a ba 'yan kasuwa dama su shigo da fetur, amma har yanzu ana gidan jiya. An janye tallafi, ba wani ɗan kasuwa guda ɗaya da ya siyo fetur daga waje ya shigo da shi. Har yanzu an dogara sai NNPC ta shigo da shi man tukuna, sai sari a wajen NNPC, wani ba ka'idar da aka zauna akan take ba kiran ba. Sai an abu ne saboda su ba su sai amfani da kuɗin su siyo ba, a'a, sai wani ya siyo tukuna ya yi sari, ya sari kuma ya ɗaura wa mutane abu ya ƙi daɗi, ya ƙi daɗi. Saboda haka muke neman bayani, tunda kamfanin Dangote ya fara aiki, tunda kamfanin tata mai na Port Harcourt ya fara aiki, a maganar su yaushe ne farashin mai zai sauko dan kuɗin sufuri ya sauko kuma kaya su yi sauƙi? Saboda matuƙar kuɗin sufuri bai sauko ba, ai a ƙar misali siminti da ake saya 3,500 ko da 4,000, yanzu ya zama 8,000. An nemi bayani, an ce kuɗin sufuri ne, kuɗin sufuri ya hau. Saboda haka su Dangote da BUA, waye Abu Samadu ko za su gaya ma cewa har yanzu su wasu canza farashi. To waye canza farashin? Waye canza? Sun ce ayi yan sari ne da suke da kuɗin sufuri su suka cinye. Saboda haka akwai abun duba a cikin wasu abubuwan da yawa. Alal misali, yanzu darajar kuɗi na naira sai faɗuwa yake yi, kaya da ake sayowa kuma sai tsada suke yi. Ta kai ga yanzu makwabtanmu gaba ɗaya kuɗaɗen sun fi namu daraja. Saboda haka suna shigowa kasuwannin ƙauyuka na boda suna sai kayan abinci. Ga kuɗin ka kai ɗan Najeriya, ba kayan abinci za ka saya. Don sun sai yanzu mutum ya canza dala 10,000, yanzu yana da miliyan kusan 15 a hannunsa, sai ya sai kasuwan duk kayan abincin da ke kasuwar ƙauye. Mutum ɗaya ya je da miliyan 15, duk sai ya sai kayan abincin da abinci. Saboda haka waɗannan matsaloli muka kira mu ji bayani me ya fa'idar su.
Ɗaya daga cikin masaukilan tare na da suka dinga tunkuɗa tambayoyi ga tawagar fada shugaban ƙasa akan targaɗen tattalin arziki a Najeriya, Honorable Abubakar Hassan Fula take na lokacin da ya fito yana gaya wa duniya cewa a gaskiya fa akwai matsala kuma ya zama wajibi a ɗauki mataki.
To sai dai daga fafutukan shalkwatar tsaro na ganin ta magance matsalolin kalubalen tsaro a wannan ƙasa, shalkwatar tsaron ce da ya taɓi latan na bugan ƙirjin tabbatar da 'yan ta'adda da madai dukkanin masu tada tagagin matsalolin tsaro cewa a hirɗinsu ko dai su miƙa wuya ne ko a karsu, babu kuma wata mafita ta uku da suke da shi. Daraktan watsa labarai na rundunar tsaron, Manjo Janar Edward Buba, shi ne tabbatarwa da manema labarai a kalamin nan. Da ta shi da yin rundunar ta riga ta yi shiri tsab domin tabbatar da ganin cewa ta ci gaba da fito na fito da 'yan ta'adda ma daman ba su miƙa wuya daga fafutukansu na ganin sun damalmala tsarin tsaron Najeriya ba. A coci dai cikin watan Janairu kawai jami'an tsaron Najeriya sun kashe 'yan ta'addan da ba su gaza 266 ba, sun kama 463, sun kuma ceto mutum 116 da aka yi garkuwa da su. Haka zalika sun samu alburusai guda 6,697 tare da bindiga ƙirai AK guda 26, tare da bindiga ƙirai AK guda 237, da bindiga ƙirai gida guda 26, da ƙananan bindigu guda 73, da sauran makamai na yunkurin ta'annati wa al'ummar Najeriya da shalkwatar tsaron ta damka. A gefe guda kuwa maganan fafutuka godin tarayya na tattaro wasu jakadun Najeriya da ke ƙasashen ƙetare zuwa Najeriya ne domin ajiye madafi da sauya su da wasu. Ya sanya aka ji majalisar wakilai ta tarayyar Najeriya ta fara mika korafin cewa ya dai kamata gwamnatin tarayyar ta bi dokoki da suka ba da damar mika jakadun Najeriya zuwa ƙasashen ƙetaren.
Kar yi fyaɗen 'ya'yan kaɗanya domin dalili na siyasa kuma dai 'yan bora da 'yan bowan da ƙarshen ta ce ba zai haifar Najeriya ɗa mai ido ba. Majalisar wakilan ta ce dolen dole ne ta kirayi gwamnatin tarayya cewa ƙarƙashin ma'awarar da ɗan majalisa Umar Ajile ya gabatar gaban zauren majalisar. Dolen dole da a yi dukkanin maiwa wurin tantance jakadun Najeriya da ke ƙasashen ƙetare waɗanda wa'adinsu bai karkare ba, kar gwamnatin tarayya ta ce za ta tilasta dolen dole sai sun dawo gida. Ma daman wa'adi bai cika ba, wannan za a ɗauke shi a matsayin wani yunkuri ne na karya doka. Tuni dai majalisar wakilan ta ce minista na ƙasashen ƙetare Ambassador Yusuf Tuggar shi ne ba da wannan umarni da a cewar majalisar ya saɓa wa ka'ida, kuma bai kamata a ce gwamnatin shugaba Tinubu ta aminta da hakan ba, domin dai hakan ba zai haifar da Najeriya ɗa mai ido ba.
Daga dagar dargar dire darun damƙo tsohon shugaban masu gidan tarayyar Najeriya kuma shugaban ma'aikata na fadar gwamnatin Tinubu, Mr. Femi Gbajabiamila da suke ta faman yaɗa manufar ganin an kamo shi kuwa. Shugaban masu gidan tarayyar Najeriya Honorable Abbas Tajuddin ne bule na gaya wa manema labaru a babban birnin tarayya Abuja cewa irin kama-kaman kan buyan karimo zaren zargin da ake yi wa tsohon shugaban masu gidan tarayyar Najeriya wani abu ne na ɓatancin da ya ce yanzu dai an riga an lalata yanar gizo da labaran boge da na ƙarya. A saboda haka ma Abbas Tajuddin ya ce masu gidan tarayyar Najeriya ta fitar da wani tsari na tsaftace yanar gizo ta yadda ba za a rinka labaru da ɓata sunan mutane a yanar gizo ba. Yana mai cewa idan dai zargin tsukurkule kuɗin da ake yi wa Betta Edu da aka dakatar a matsayin minista ne, to babu wani guri da aka gano shugaban ma'aikata Femi Gbajabiamila ya jefa hannu a cikin kuɗin. Da Abbas Tajuddin ya ce ba wai ya ce kar a bincike ba ne, za a bincike, amma gaskiya akwai ɓatanci a wannan batu. Game da tsananin tsadar rayuwar da ake ciki kuwa, masu wakilan tarayyar Najeriya ce ta ce a gaya wa 'yan Najeriya cewa irin damuwar da ke dama musu ruwa ita ma tana damunta. Har ma majalisar da ke magana ta bakin shugabanta Abbas Tajuddin a wannan rana a babban birnin tare Abuja na tabbatar da 'yan Najeriya cewa irin daɗaɗɗin rayuwar da ke cikin 'yan Najeriya yanzu wani abu ne da ya ƙara zaburar da Masar ta gayyaci dukkanin masu arziki kuma ta fitar da tsari na ganin an fitar da tsarin tsamo 'yan Najeriya daga dukkanin damuwa da ta sa yanzu ake ta faman kokawa. Kwarmato da kwarorotan kukan 'yan Najeriya kuma ya jawo hankalin gwamnatin Tinubu da ta kira wani taron gaggawa a wannan rana, inda nan take ta ba da umarnin a buɗe rumbun abincin Najeriya domin ɗibo masara da shinkafa akalla tan 200,000 da Sanata Bola Ahmed Tinubu ya ce a rarraba wa 'yan Najeriya domin ganin an rage raɗaɗin damuwar da ake fama da ita yanzu. Ministan yaɗa labaru da wayar da kan al'umma na Najeriya Alhaji Muhammad Idris ne da ya gaya manema labaru a wannan rana ta Alhamis cewa matsayar tattauna da aka shirya ba ma kawai fito da abinci daga rumbun Najeriya ba. Gwamnatin Tinubu za ta ƙoƙarin ganin ta ƙetare ƙetare domin shigo da kayan abincin da ake ganin zai iya taimakawa 'yan Najeriya idan abun ya kai matuƙar da ba za a samu mafita a cikin Najeriya ba. Yana mai cewa manya-manyan attajiran da ke ta dakon abinci suna danke shi su ma suna cikin haɗari, domin gwamnatin tarayyar Najeriya za ta fito da tsarin tsaga duk wani gurin da ake ƙoƙarin ɓoye abinci da zai ta gaira 'yan Najeriya don ganin an samu sa'ida. To sai dai da yake dama mu mun daɗe muna tattaro wasiƙun ku don ganin an samar da sa'ida akan irin bukatun ku, bari bar abokin aiki Abdullahi Sama'ila na Riga domin ya karanto saƙon da kuka aike mana na wannan rana.
Saƙonmu na farko ya fara ne da cewa APC ta rikice, ta ruɗe, ta firgice, ba za ta iya ba, ta kauce ta bawa jam'iyyar PDP wuri. Sako daga Ibrahim akwai mai fambeguwa. Salaman ce ka ce, ku faɗa Malam Uba Sani, mu dai muna tare da shi, Allah ya ƙara masa lafiya. Sako daga Sala Joga, Agalawa Ikara. Yayin da shi kuwa Jibrin Yunusa Dinya ya ce salam, mu ma'aikatan ƙananan hukumomi na jihar Kaduna ba ma murna da ƙarin albashin da za a yi domin na baya ma an kasa biyan mu. Mai wannan sako kuwa ya ce, an ce ka ce yana muku fata alkhairi. Sako daga Shehu Rafin Yashi. Shi kuwa Alhaji Abdulmumin mai fata Danja cewa yayi a faɗawa shugaban karamar hukumar Danja raba tambaya ya taimaka ya biya mutanen da suka sai fili kuɗaɗen su domin sun daɗe suna dako har yanzu sun ji shiru. Salaman ce ka ce ku taya mu bincike ko ma gano mu sani wai karamar hukumar su ba akwai ciyaman kuwa. Sako daga Kabiru mai lemu wanka. Mai wannan sako kuwa ya ce an ce ka ce lalle Hajiya Naja'atu Muhammad dai ta nuna cewa cikakkiyar 'yar kishin arewa ce ta asali. Sakon Sa'idu Sanato Ƙofar Jatau Zaria. Haka shi ma Hamisu Musa Hunkuyi, ma'ajin jam'iyyar PDP na mazaɓar Hunkuyi, cewa yayi ina miƙa saƙon godiyarmu ga dukkanin jigajigan 'ya'yan jam'iyyar PDP da suka jajirce wajen gudanar da zaɓen cika gurbi, fatan kowa ya koma gida lafiya. To kuma dai za ku iya turo sakonninku masu fa'ida ta wannan lamba 09075588057. Da fatan za a tsarkake baki alƙalami kana turo saƙonni masu fa'ida. Muna nan muna dakon saƙonninku.
To a gaida Abdullahi Sama'ila na riga, sai da kuma koma menene ma babban abin da ya kamata ma dukkanin masu muzuran matse murabin iko su gaba na shi ne kwanaki da ake keɓe za su yi akan murabin iko, kuma waɗannan kwanaki fa ƙara ƙarewa suke kullum kwana. Domin kuwa daga Alhamis nan ma saura kwanaki 1205 ne ga dukkanin masu muzuran matse murabin ikon siyo sallama daga kan kujen da suke ganin sun dafe dindindin. Na ba za su auna arziki babu kenyan ku dawo gida ba su su da kan murabin iko ba, mutuwa ba ta yi wuju wujun wuju su da kan murabin da suke ganin sun dafe ba. Yanzu kuma a dakaci Abu Muhammad Sagir da Ahmad Ali San Fambe go ɗauki aikakkiyar rubutacce wasiƙa Malam Ɗan Hausa ta wannan rana.
Ahuwanku dai hauro biyawa hauro biya, hauro biyawa a zurwa jabolan dina baya na RBC ya dirbitse hauro biyawa a wabarin kafar gulayi da tsoda roron jima kaiya ba hauro biya ya zaga kikwara. An gwada da ɗorin na ɗori kammala ga'un shugaba keke da keke a zurwa jabolan dina baya da ɓarere. Hauro biyawa a dai dangala hanka da gobiya ga jallawa ba harka da nike. Da tsili ya zurwa jabolan dina baya ya rashe tukin kwaikwamar hauro biyawa. Hauro biya na ji ta jika harka gulayi ta bawa reba ga tsada ragin gayan gulayi ga hauro biya ba hauro daɗa. Wasalam, ku huta lafiya.
Ƙarshen aikakkiyar rubutacciyar wasiƙan Malam Ɗan Hausa ta wannan rana kenan.
Nasir Yakubu birnin Yar ke shugaban tashar ta kuma ba Alamin da Mustapha.
Isa Lawal Ikara.
Ali Sabon Bego ki fatan za a taba domin jin mu ɗauke da wani sabon shirin na.
An ce ka ce.